Saboda haka Ar-Rahmanu al-Arshi istawa. Shi wannan Ar-Rahmanu badali ko ai man tasjilan min man khalaqa al-ardha was samawati al-ula, min harafi ne, man kuma sila ce. To wannan man din ita aka baddale ta da Ar-Rahman. Ma khalaqa al-ardha was samawati al-ula ɗin nan da na faɗa muku, to takaddiru wato shine Ar-Rahman, shine mai rahama wannan da istawa ya daidaito al-arshi akan al-arshi. To ga gardamar duniya gaba ɗaya, ga rigimar duniya daga farkon da a tashi alƙiyama ba haka ne ko ba haka ba? Amawa mutane, amawa musulmai, su amawa, idan na ce amawa kun san su wane ne amawa, wanda ƙarshen shehunsu shine mai tauhidin yan yara. Ba ya zama da suke cewa Allah na sama na kallo ko? To ƙarshen yadda mutum ya kai a izala, har da Ibnu Taymiyya, wanda wallahi azimi in za a tattara ilimin malaman duniya yanzu zai yi a ce a tattaro ilimin da ke cikin duniya, rabin ilimin yana kan ɗan Taymiyya. Amma a wajen shi dai Allah na nan zaune sama al'arshi, da almajiran shi su Ibnu Qayyim al-Jawzi, su wato da su Ibnu Qayyim al-Jawzi da almajirin shi, ya sunan shi, Ibnu Kathir ko, dukkan su har littafai suka yi. Shi yanzu Ibnu Qayyim al-Jawzi na da littafi sai da ya kawo dalilan Allah na zaune kan al'arshi sun kai 500 a cikin littafin shi. To shi ilimi daban, sanin ilimi daban, sanin Allah daban. Har yau haɗakar da ake kenan cikin duniya. Wannan ya san labaran sanin Allah, wannan kuma wannan ya san labaran shari'ar Allah da nasosinta, wannan kuma ya san Allah da siffar kamala shi. Ai da bambanci. Masu masana Allah ba sa buƙatar wayannan mujalladan, da yawansu ba su damu da irin wannan dogon karatun ba, dan ƙara musu nisa yake yi akan abin da suka sani, kamar yana dawo da su baya ne. Su kuma waɗannan da iya inda za su kai, Allah na sama na kallon tauhidin mata, tauhidin jahilai, tauhidin kowa da kowa. To ko sun haddace irin wannan so miliyan, to iya inda za su tabbatar to Allah na nan zaune sama a arshi. Shi ko wannan kwata-kwata baya nufin muradin Allah cikin irin khalaqa samawati wal ardi summa stawa ala al-arshi yughshi layla an-nahara ko yatlubu hasisan wa shamsa wal qamara summa stawa. Ba su taɓa jin inda Allah ya ce sun majalasa ko sun maƙa'ada. Sai ya amfani da istiwa'i wanda yake nufin mulki da iko da watan kamar yadda muka maka mallakar abu. Yanzu muna da waƙoƙi na su ɗan ƙwairo ko su Shata. A cikin waƙoƙin na akwai waƙar da ake garin Zaria Alhaji Shehu ba a yi maka wargi. Wa aka yi wannan waƙa? Shehu Idris ko ba haka aka ce ba? Sai aka ce mai garin Zaria shi ke da garin Zaria. Na'am, wato wanda mulkin shi ya game gaba ɗaya da'irar dukkan lardin ƙasar Zazzau. Muna gane wannan. To Allah subhanahu wata'ala sai ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Istawa. Istawa tana nufin danganan al'arshi da Allah, ba danganan Allah da al'arshi. Wato kalima ce da ke kunshe da nuna cewa al'arshin nan da girman shi, duk girman nan nashi da kuka gani, to bawa ne na Allah kuma Allah ne ya halicce shi. Shine malmonin kalmar istawa. A wajen amawa Allah na sama al'arshi, sama al'arshi ko? A wajen hasawa Allah yana ko'ina. A wajen khasi khasi suka ce dukkan ku da wayancan masu cewa Allah na kan al'arshi, na wanda suke cewa Allah na nan ko'ina, to duk abu ɗaya ne. Dukkan su sun yi ma Allah bagire, kuma dukkan su a ka'idar tauhidi in an koma kaf ɗin wanda ke cikin addinin musulunci ya san cewa Allah.